Dama tana so ta tashi a ƙasar Amerika, a inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa sojojinsa guda biyu ne kacal suka mutu, sannan kuma sai guda uku da suka jakkata a hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a Jordan. A inda bayanai ke fitowa a yanzu haka, yanayin yadda aka ga hotuna, yadda hotuna da bidiyoyi suka fito, yadda aka ga makaman Iran sun yi kace-kace da jiragen yaƙin ƙasar Amerika, sun yi kace-kace da wannan bariken, sun yi kace-kace da duk wani abin da ake tunanin cewa rada-rada ce da kuma manya-manyan makamai ne, hankali ba zai ɗauka ba a ce mutum biyu ne kaɗai suka mutu. A inda jama'a da dama suke ta tuguma Trump da cewa a fito a gaya mutane gaskiya iya adadin yawan sojojin da suka mutu, wanda bai kamata a ce soja biyu ne suka mutu a wannan gurin ba, bayan an ce ga baki ɗaya babu abin da zai amfana ko kuma ya saura a cikin wannan barikin na Jordan ga baki ɗaya. Sannan kuma na farko, na biyu, harin ba zata aka yi masa ba, a taɓa tunanin cewa za a kai harin ba, a kai hari a wannan gurin. Ba tsaya a Jordan kaɗai ba, inda suka fito suka tabbatar da cewa kuma ya fito yau mutane bayani iya adadin sojojinsa da suka mutu suma a Siriya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kaddamar da manya-manyan hare-hare, inda kuma duk inda aka kai wannan hare-haren an tabbatar da cewa akwai sojojin Amerikan da makamai a wannan gurin, wanda shi ma ba a taɓa tunanin cewa za ta kai ba, inda suka saki jiki suka dinga ayyukansu, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta shafe wannan bariken gabaki ɗaya na sojoji da kuma abubuwan kariya da dai makamai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda a yanzu haka abin yana so ya jawo wata babbar zanga-zanga a ƙasar Amerikan da yunkurin cewa a fito a gaya musu gaskiyan haƙiƙanin abin da ya faru. Yanayin bidiyo da 'yan ƙasa suka gani da hotuna da 'yan ƙasa suka gani, hankali ba zai ɗauka ba a ce mutum biyu ne kacal suka mutu. To yanzu dai abin tana so ta kace mai musu tsakaninsu, ba mu san kuma ya za a kaya ba. Kun san su mutane ne masu ɓoye abin da ya faru da su, suna da matuƙar rauni wajen nuna abin da aka yi musu. Ba kamar Jamhuriyar Musulunci ba ce a yanzu a kashe mata mutum ta za ta fito ta sanar, ba kamar kuma da ka sauran makamai ba ne waɗanda suke bin tafarkin Jamhuriyar Musulunci, ba sa ɓoye mutuwa ko kariya ko wani, ba za su taɓa ɓoyewa ba. In mutum 1000 aka kashe za su fito su faɗa. To kuma su a ƙa'idar su, idan kuka ji sun ce sun kashe mutum, an kashe mutum ɗaya, to ka ƙara mutum ɗayan nan ya zama 20 20 so 10 ko 20 ko 30 ko 40 a ƙa'idar su kenan. Barantana kuma inda hankali ba zai ɗauka ba, da cewa suka yi mutum 30 ko 20 ko 40 ne a kashe, to hankalin 'yan ƙasar zai sauka, zai ɗan sassauka kaɗan. Amma babu yadda za a kai wannan manya-manyan hare-haren, kuma hare-hare na bazata, inda kuke ganin cewa kun ɓoye sojojinku, kun ɓoye makamanku, kuna aiki a cikin secret ba tare da maƙiyarku ta san da su ba, inda kuke tunanin cewa kun ɗauke hankalin maƙiyarku a wasu ƙasashen da kuke ganin cewa ba ku da ma'aikata a gurin sosai, ba ku da komai a gurin sosai. Daman kun san duk abin da ya faru a wannan gurin bai shi da matsala. Kuka je kuka kawo inda kuke tunanin cewa wannan gurin kun yarda da shi da man ne, ba za ma a taɓa gane gurin ba, barantana aka yi hari a wayi gari a ce wannan gurin aka yi wa rubdugu, aka mai duka ɗaya, sannan ku fito duniya ku ce wai mutum biyu ne, shi ma kuma ɗayan ɗaya ƙasar ma ku fito kun tabbatar da cewa ga iya adadin ba, saboda dai ku nuna duniya cewa babu abin da ya faru da ku. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa duk wani abin da yake wannan gurin, ba ɗan adam ba, ko me ne yake wannan barikin guda biyu da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari Jordan da Riyadh, a Jordan da Syria, babu abin da ya saura, kuma ba sa tunanin cewa akwai abin da zai saura, saboda sai da suka tsaya suka yi targeting din duk wani abin da shige da fice da kuma duk wani abin da ake aiwatarwa da kuma da duk guraren da ya tabbatar da cewa nan gurin makami ne, nan gurin sojoji ne, nan gurin jirgin sama ne, nan gurin duk wani abin da yake, sai da suka tabbatar da komi ga mazauninsa, sannan kowanne aka harba masa missile ɗinsa, kuma ya je a lokaci ɗaya ya yi diren mikiya, sannan kuma ya shafe su gaba ɗaya, inda suka tabbatar da cewa iyayen sojoji da 'yan ƙasar Amerika ku ƙara tukumar Trump, watan suna nuna musu cewa su fito zanga-zanga fa, a ya fito ya faɗa musu gaskiyar abin da ya iya wakana. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Mu da muke kawo muku labari, Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu daga dukkan makircin da ake yi mana, kamar yadda Allah ya dafa Jamhuriyar Musulunci, ya ɓoye su, ya ɓoye tanadin su, mu ma Allah ya ɓoye mu, ya ɓoye tanadin mu akan makiya da suke mana mugun nufi da mugun sharri da mugun manufa a kanmu. Ubangiji Allah muka roƙa, kuma Allah shi ya halice mu, shi ya kare mu. In Allah da ba abin da ɗan adam ya isa yi mana face da sa hannun mai sama, kuma mai sama mun tabbatar da cewa ba zai mana abin da za a zalunce mu ba. Shi ya samu wannan aikin kuma shi zai kare mu bi iznillah. Allah muka dogara. Wato jama'a, an zo inda ba a so a je, inda ƙasar America ta riga ta barar da damarta. A daidai lokacin da ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci ta gama dukansu, ko kuma ce ana ƙoƙarin fafatawa ta ko ta ina, a daidai wannan lokacin ƙasar America take shirya Wato ake shirya mutane, ake shirya manya-manyan ƙasashe wajen yadda za a bi ta ƙasa a zo a zauna maganar sulhu, maganar yaƙi ya ƙare ga baki ɗaya. A daidai lokacin da suka gano cewa ba maganar nasara a wannan yaƙin sai faɗuwa da kuma karya musu daraja da faɗuwa da ake nuna musu da asarori da ake jawo musu. To nan take fa Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ya fitar da babbar sanarwa ko kuma ce kyakkyawar suka akan waɗanda ake turowa da kuma manya-manyan ƙasashen da ake sa su a gaba wajen dawowa teburin sulhu, inda yake su tsaya a matsayinsu, akwai kunya da mutunci a tsakaninsu, kar nan gaba a ruɗu wata ƙasa ba Pakistan ba ko kuma sauran ƙasashen da ake ganin suna jituwa da jamhuriyar musulunci, to su tsaya da mutuncinsu kuma su tsaya a matsayinsu. Duk wannan sharaɗin da wannan abubuwan da suka dinga yi a baya, to ya zo ƙarshe yanzu. Kuma abin da ya faru a baya, sun sakar musu dama ne saboda suna tunanin cewa ƙasar Amerika tana da kima da mutunci a idonsu. Idan suka faɗi magana, ƙasar Amerikan za ta tsaya ta saurare su. To tunda har ƙasar Amerikan ba za ta tsaya ta saurare su ba, sai idan ta ga cewa babu nasara ko kuma idan ta tabbatar da cewa za a kunyatar da ita, sai ta je ta sake sabon shiri, sannan sai ta zo da maganar sulhu. To fa a yanzu ya riga ya ƙare. Ya ce ba magana sulhu, magana sulhu na baya ma ta riga ta rushe su. Ya ce tsakaninmu da ƙasar Amerikan kawai mu faɗa mu haɗa filin daga, mu faɗa mu haɗa a filin daga. Maganar wai a ce a zo a zauna da nan ɓangaren, a zo a zauna da nan ɓangaren, babu, saboda mun tabbatar da cewa ba za mu dinga ɓata baki a kanku ba. Muna ɗaukan ku mutane, mun tabbatar da cewa mayaudara ne, ko mun tabbatar da cewa ba ku da wani buri illa iyaka ku ga babu mu, kun shafe mu a doron duniya. To mu zuba mu da ku. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za mu taɓa tafiya mu kaɗai ba, kuma ba za a taɓa yin nasara a kanmu ba, saboda dama mun riga mun shirya wannan yaƙin. Sannan kuma ya ƙara cewa ƙasar Amerika babu wani magana sulhu, babu wani magana dakatawa, sannan babu wani magana tsagaita wuta. Tsagaita wuta ɗaya ne kawai, a haɗa filin daga. Idan ka iya ka fashi kanka, idan kuma baka iya ba a kore ka. Kawai tsakanin mu da ku sai dai ɗaya ya gama da ɗaya. Abinda ɗan zamani ya gaya musu kenan. Kuma wannan shine irin yaren da suke ji yanzu. Kuma gashi nan ana nan ana fafatawa ta ko ta ina, a inda ta ƙasa ba ƙasashe suke nema ta ko ta ina akan a zo a yi magana sulhu ba. Ƙasashe ba ƙaramin ƙasashe ba, yanzu ba a magana Pakistan. Nan take Akir Zaman ya dakatar da su, kuma sannan ya ja musu kunne kar wani ya sha wata bakar kot ko kuma ya hau wani jirgin sama ko kuma a turo wani da sunan wai za a zo a tunkare su, ba ma wai a ce a zo a zauna da su fa ko kuma su je ba, a tunkare su da maganar sulhu. Ba sa buƙatar wannan ƙasar, akwai kunya tsakanin su. Su je can, ba su da wani abin da ya rage musu yanzu, babu wata ƙasa da ta rage musu yanzu, babu abin da ya rage musu yanzu illa iyaka manufar American a kansu. Me manufar American a kansu? Shine a shafa jamhuriyar musulunci. To a shirye suke, sun ce kawai tsakaninmu da ku filin daga, mu haɗa filin daga kawai, shege ka fasa, mai ƙarfi yayi nasara tsakanin mu da ku. Abin da aka gaya musu kenan, a inda har yanzu ana nan ana ta fafatawa. Kuma mu dama mun san da cewa za a zo ga wannan fagen. Yanzu gashi nan sun je sun yi jiya, sun yi jiya, tun jiya da daddare suka yi mummunan harin da suke tunanin cewa za su iya samun nasara a kai. To gashi tun jiya da daddaren jamhuriyar musulunci bata tsaya ba, kai manya-manyan hare-haren take yi har wunin yau, kai har daren yanzu bata tsaya ba, ana nan ana bugawa. Ita ƙasar America din ma ta tsaya, amma ita bata tsaya ba, kai hare-haren take yi ta ko ta ina. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya.
A bisa dukkan alamu akwai wasu mugayen hare-haren da jamhuriyar musulunci take so ta kai a daren yau ɗin nan. Inda jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa tana sane kuma ta san da irin jiragen da za a kawo mata, sannan kuma tana shirye ta ɗauki matakin da duk ya dace in har a ƙasar Amerika ta kai mata wannan mugayen hare-haren. Ƙasar Amerika, wato Trump, ya tabbatar da cewa zai kai mata harin da bata taɓa tunanin cewa za a kai mata ba, da ya saba faɗan irin wannan maganganun a baki. A daidai lokacin da suka kai kuma, idan jamhuriyar musulunci ta juya, sai na jamhuriyar musuluncin ya fi nasu. Amma dai a yau sun tabbatar da cewa za su kai manya-manyan hare-hare da manya-manyan jiragen su. Ba wai jirage ne wanda za su yi amfani da su F-35 ko kuma F-15 ba, za su yi amfani da B2 bomber, wanda ana tunanin cewa sama da guda 10 ko zuwa 20, wanda su kaɗai ne daren yau za su yi amfani, in ji Trump. A daren yau ɗin nan su suka faɗa, iya shi kaɗai zai yi amfani a cikin sararin samaniyar wato jamhuriyar musulunci. Inda jamhuriyar musulunci da kanta ta fito ta tabbatar da cewa tana sane da za a kama ta wannan mugayen hare-haren, sannan kuma ita ma fa akwai mugayen hare-haren da ta yi tanadi ta kai, duk da dai bata fito ta faɗi ƙasar da za ta kai ba, sannan kuma ta fito ta faɗi inda za ta kai ba, amma ta tabbatar da cewa tana jiran na American ɗin, sannan ita ma kuma akwai nata wanda za ta kai wanda sai ya girgiza na ƙasar American ɗin. Wato dai a cikin a yau ɗin, wato a hare-haren da aka yi jiya da shekaran jiya da yau ɗin nan, ga baki ɗaya babu wanda bai ji jiki ba.
Ƙasar Amerika ta shirya wannan hare-haren da take ganin cewa shine zai zama na ƙarshe wajen yadda Iran za ta yadda a zo a zauna a teburin sulhu, saboda za ta yi mata duka ne iya duka. Sai ga cikin ikon Allah sun daki Jamhuriyar Musuluncin da ba su daka ba, amma kuma duk dukan da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu sai ya zo ya linka nasu, wanda ana tunanin cewa sama da sojoji, ba a ma san iya adadin sojojin da aka kashe a Jordan da kuma Syria ba, banda guraren da aka lalata, banda manya-manyan abubuwan kariya wanda ƙasar Amerika take ji da shi wanda aka ba aka bata shi baki ɗaya, wanda ana tunanin cewa hakan shine ya fusata ƙasar Amerika ta ɗau mummunan mataki ko kuma mummunan martani take cewa za ta yi shi a daren yau. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci tana jira, kuma mu ma muna jira, duk da ita ma ta ce za ta fitar da makamai da kuma jiragen da bata taba amfani da shi ba, kuma za ta kai mugayen hare-haren da ba ta taba yin irin shi ba. Amma na farko bata faɗi inda za ta kai ba, kuma bata faɗi ƙasashen da za ta kai ba. Ita dai ta ce tana jiran American, idan ta zo ita ma fa za ta gana ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma sannan kowa ya ajiye wayoyinsa a kusa. Sannan to alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tura a ƙasar Dubai sako, a inda ƙasar Dubai ta karɓi wannan saƙon da gudu, kuma sannan ta ci gaba da aiwatar da abin da Jamhuriyar Musulunci ta tura mata a cikin gaggawa. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da saƙon cewa duk wasu waɗanda suke kusa da wasu kamfaninnika wanda akwai sa hannun ƙasar America ko kuma akwai Turawa a wannan gurin, da wasu gidaje da kuma matatan mai da aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da jamhuriyar da ƙasar America, sannan da angoyoyi wanda aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da ƙasar America, da manya-manyan airport na ƙasar Dubai, da kuma gurare dai wanda na kasuwanci, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana gargaɗan talakawan Dubai cewa su ƙaurace wannan gurin, su ƙaurace wannan gurin. Muddin ƙasar Amerika cikin daren nan ta ci gaba da kai mata har-hare, za ta farmaki ko ina a ƙasar Dubai, inda nan take aka hango gwamnatin Dubai tana bi tana ɗauki 'yan ƙasarta a gurare daban-daban. A ciki ma ta rufe majoratin manya-manyan airport da take ji da shi, ta rufe su baki ɗaya, sannan kuma tana ta kwashe mutane daga gurare daban-daban, tana canja musu gurare. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk abin da aka taɓa mana za mu taɓa muku. Duk wani abin da aka tabbatar da cewa an taɓa mana shi, to za mu taɓa muku. A yanzu haka wato matatan ruwa an kwashe mutane, matatan gas an kwashe mutane, matatan mai an kwashe mutane, manya-manyan otal da manya-manyan mall-mall na kasuwanci wanda aka tabbatar ya danganci ƙasar Amerika ana bi ana kwashe mutane. To shi kwashe mutanen dole ne? Dole ne sai kun kai wannan ƙasar ƙasa? Dole ne sai kun yaƙe ta? Bayan kuna da damar da za ku ce ba kwa so, ba kwa buƙata, ba da ku ake yaƙi ba, ita da kanta ta shigo. Me ne sai an yi amfani da ku wajen tirsasawa ƴan uwanku musulmai? Na ga ikon Allah ban mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan fa sun rantse da Allah ba za su haƙura ba, kuma sun rantse da Allah sai sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, Allah ya shiga lamarinta, Ubangiji Allah ya kare ta a bisa wa'annan da suka zo suka zagaye ta kuma suke yunkurin kai ta ƙasa da ƙarfin bala'i, ba tare da ta tare musu ba, ko kuma ta yi mamaya ba, ko kuma ta yaƙi wasu guraren daban-daban, babu ruwanta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu magana da nake muku, sun nuna Jamhuriyar Musulunci ba za su haƙura ba, ba za kuma su iya hana ƙasar American hana ta kai mata hare-hare ba ta ko ta ina. Sun yadda dai su tashi ga baki ɗaya. Nan kuma mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci idan ta faɗa abu fa, maybe za ta linka irin shi ne, abin sa ya ba su mamaki. A yanzu dai haka ba a daddare ba dai ana ta fafatawa a wannan ɓangaren, amma a ɓangaren Kuwait da Bahrain, amma dai abin bai shafi Dubai ba. Muna jiran dai mu ga ƙasar America za ta kai yau ko kuma ba za ta kai ba, saboda jiya an mata dukan kawuka. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tura saƙon da ta saba turawa, ko kuma in ce irin wanda ta tura a Dubai, ta ƙara tura shi a Kuwait, inda ta buƙaci manya-manyan wato baƙi waɗanda suke zaune a ƙasar ko kuma 'yan ƙasar cewa dama ce ta ƙarshe a gurinsu a yanzu su yi ƙoƙarin su fice. A duk wanda baya so wani hatsari ko kuma wani abu ya faru a kansa, to yi ƙoƙari ya fice ya bar wannan ƙasar. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin fa, za ta bi ta gargaza duk wani abin da ya danganci gwamnatin ƙasar. Ba wai maganar ba magana ake wai ta maganar kayan American ko kuma ƙasashen kayan da ya danganci ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya ba, a duk wani abin da ya danganci ƙasar, airport din ba za ta nan gaba idan duka ya duka ba za ta iya bambance wannan na ƙasar ba ne ko kuma wannan na ƙasar American ba ne. Ba za ta taɓa bari a haɗa baki da makotanta kuma ina kusa da ita ba a ce za a kai mata hari, a yi ƙoƙarin yunƙurin kai ta ƙasa, kuma ta yi dinga kallon wannan ƙasar a matsayin cewa babu ruwanta ko kuma babu ruwanta da kayanta, a daidai lokacin da ita kuma ake bin kayakinta ake darkusawa. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara miƙa mutanen al'umma cikin Kuwait saƙon cewa idan akwai yunƙurin baƙi waɗanda suke ciki, su yi ƙoƙarin su fata, ko kuma 'yan ƙasar Idan za su iya fita, su iya fita. Lokaci ne ta basu, akwai lokacin da za ta barar da wa'annan airport ɗin gabaki ɗaya. Tun da Jamhuriyar Musulunci ta sanar da wannan saƙon, dubun dubatan mutane ne suke cike a manya-manyan airport ɗin da ake ganin cewa bai shi da wani matsala, inda a yanzu saboda zunzurutun yawan mutane ma ma'aikata ma ba sa iya samun damar gudanar da aikinsu akan lokaci, wanda yanda ake samu ake fita da ƙasar da 'yan ƙasan da waɗanda ba 'yan ƙasan ba gabaki ɗaya. Ana ta rububin yanda ake ƙoƙarin a fita, inda ake tunanin cewa nan gaba idan ta kai ta kawo ma dole a yanzu suna haƙura suna bi ta wasu bododi na ƙoƙarin tsallaka wasu ƙasashen domin su je su yi rijista su fita ta wa'annan ƙasashen, saboda irin zunzurutun cunkoso da manya-manyan airport ɗin suka yi da kuma airport ɗin da suka rage na garuruwa da sauran manya-manyan garuruwan su, abin ya cika jama'a, an rasa ma yanda za a yi control ɗin mutane na ƙoƙarin yadda za a bari ma a fita, babu dama saboda zunzurutun cunkoso. Yanzu dan girman Allah, su waye suka ja wannan abin? Ba da ku ake yi ba, babu ruwanku a kai. Kun zo ba ku ba, sai ka rasa ma mi zaka ce. Ku da kanku zo ku sa kanku a cikin masifa, cikin bala'i, kuna zaune lafiyar ku, kuna zaune komai, wai da zimmar wannan ƙasa ita ce makiyar ku, wai da zimmar wa'ancan kuma da kuke ganin cewa ba fa addinin ku ɗaya ba, kuma ba yaren ku ɗaya ba, asali ma ba yankin ku ɗaya ba, wayanda su yau idan son samu ne a ce babu wani musulunci da yake ba wai musuluncin ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a ba, a ce musuluncin gabaki ɗaya ma babu shi, su gabaki ɗaya yanke musuluncin suke so su yi fa. Amma mutanen nan su kuke ba support, su kuke ɗaukan ƴan uwanku, su kuke ɗaukan su za su cece ku. Yau gashi nan ƙasar ku tana zaune lafiya da arzikin ku da komai, yau 'yan ƙasar ku suna so su zama 'yan gudun hijira saboda zunzurutun cewa kun tabbatar da cewa ƙasar Amerika din ba za ta iya kare ku ba. Dan da za ta iya kare ku, hari ɗaya na Jamhuriyar Musulunci ba zai shiga ƙasar Kuwait ba, wallahi ba zai shiga ba, kuma ba zai shiga Kuwait ba, ba zai shiga Qatar ba, ba zai shiga Dubai ba. Hari ɗaya na ƙasar America, yanda suka ɗauke ta, suka bata yadda, suka bata amana, suka bata kulawa, suka take tsorata a cikin zuciyarsu, ba su taɓa tunanin cewa akwai wani abin da zai taso daga wata ƙasa wanda ba na American ba ya je ya dira a ƙasashen su saboda zunzurutun yadda. Yau gashi nan ga baki ɗaya ku da kanku kun tabbatar da cewa sai dai fa kura ta ci kura. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai. Wai jama'a, kun san da cewa duk wani abin da aka tabbatar da cewa na kere-kere ne a Jamhuriyar Musulunci, babu wanda maza suke yi? Duk wani abin da ya kama daga kan waya, TV, firiji, inji, duk wani abin da kuka sani, mota, motoci, duk wani abin da kuka san cewa yau ana kera shi a duniya, ana fitar da shi waje, babu wanda maza suke yin sa saboda zunzurutun ci gaba. Babu wanda maza suke yin sa, duka mata ne suke yin sa. Banda fa ɓangaren makamai, wanda already mun kawo muku bidiyoyin yadda mata suke tsere missile missile da jirage marasa matuka, yan mata, yara ƙanana, yan ƙanana wanda ko makaranta ma ba su iya ba, amma ko da zaki gama makarantar ki da aikin ki da aikin yinki, kuma a wata za a dinga biyan ki. Duka mazan kun san me suke yi? Maza abin da suke yi kawai shine kula da ƙasa, kuma kowa zai tashi da aikinsa, kuma kowa soja ne, kowa soja ne. Babu wani wai ni bari na gama karatu ga abin da zan yi, ga abin da zan yi, babu wannan abin. Abin da zaka yi kawai shine kula da ƙasa, kuma da kai soja ne. Duk wani abin da aka tabbatar da cewa asibiti ne, a maganunuwa ne, duk wani abin da za a tabbatar da cewa za a kera shi ko za a yi amfani da shi, duka mata ne suke yin sa a Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar da ake cewa ta fi kuɗinta ya fi kowane ƙasa, ya fi kowace ƙasa karyewa a duniya, ƙasar da aka sa mata takunkumi sama da shekara 40, ƙasar da aka zo aka zagaye ta ake neman kai ta ƙasa ga baki ɗaya, ƙasar da a yanzu haka kuɗinta, kuɗin Najeriya ya linka kuɗin ƙasar daraja. A daidai wannan lokacin mata ne suke gudanar da ayyuka. Yanzu wa'annan ƙasar ce kuke ganin cewa wai ƙasar Amerika za ta ga ƙarshen ta a nan take? Duk ƙasar da Amerika ta sa mata takunkumi, idan ta yi niyyar ganin ƙarshen ta, a cikin ɗan lokaci kaɗan ne. Amma ga Jamhuriyar Musulunci ta canja mata tunaninta, ta wargaje musu tunaninsu, sai suka gano cewa da 'yan ƙasar da ƙasar gabaki ɗaya kawai a cure suke, tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Ko da takunkumin American ko babu takunkumin duniya, za su rayu. Saboda me? Saboda Allah ne ya gina su, kuma Allah suka dogara da shi. Gashi Allah ya fitar musu da hanyoyi. Duk wani abin da kuka sani, kawai abin da maza suke yi shine abin da zaka fito waje. Duk wani abin da namiji ne zai fito ya yi shi a waje, to wannan ne zaka ga mata, zaka ga maza. Amma duk abin da ya zamto kamfani ne, a sirrance ake yin sa, to mata sun fi ƙarfi a wannan gurin. Kamar irin abin da za ka ga maza suna yi, irin su titi, irin su shaguna, irin su gine-gine, irin su wasu dai abubuwa na ƙawata cikin gari, na ƙawata cikin gari da wasu abubuwan da za a dinga fitar da shi, to shine wannan ɓangaren maza ake ba. Amma duk abin da za a ce kamfani ne a sirrance yake, To mata su suke da ƙarfi a wannan gurin a Jamhuriyar Musulunci ko mene, a daidai lokacin da kuma ake fafatawa da ƙasar. Amma gashi nan masu ƙere-ƙere daban, wai wa'annan ne ake ganin cewa za a ga ƙarshen su, bayan ba a yi ma amfani da shi ba, an ƙera dubunsa. Akwai miliyoyi miliyoyi, dubunnan mutane da mata wanda ayyukansu kenan ɓangare ɓangare, kuma ana nan ana yi. To yanzu mu je da ku a ce muku faɗan nan ya tsaya, Jamhuriyar Musulunci ta fara fitar da samfuran abubuwan ta wanda za ta tallata wa duniya ku gani. Na rantse da Allah, China ma sai ta biyo baya. Kun ga dai a yanzu duk duniya babu wanda ya kai China ko? To China ma sai ta biyo baya. Kawai wannan yaƙin da wannan sa ta a gaban da aka yi shine ya kai ta ƙasa, kuma ta yaƙin take. Ku bari ku gani, aje zuwa ku gani, sai ta kai ta kawo maimakon China, sai dai ka ji ana cewa Iran, Iran, bi iznillahi. Saboda mi? Sun tsaya wa Allah, kuma Allah ya tsaya musu, kuma ya ba su ikon da damar, kuma ga suna aiwatar da ita a iya su. Duk lokacin da suka ba da dama duniya ta shigo, yadda kuka ga ana shiga tana kaza, ku gani, sai abin ya zama abin mamaki. Har yanzu ba a zo ɓangaren motoci ba, ba a zo ɓangaren jiragen sama ba, ba a zo ɓangaren wayoyi ba, ba a zo ɓangaren duk wani abu na rayuwa ba. Iya makamai ne kaɗai aka tabbatar da cewa ta ƙura duniya, barantana kuma a zo abubuwan sarrafa rayuwa a gani. Allah ya sa mu dace.